Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ba Ita Bace, kashi na 28 na marubuciya na Namira, wacce ni Mama Halim nake karanto muku. Fashewa da kuka tai tana da ke mara ta kallon ta da lissafin idanuwansa, sai kuma ya ƙaramin tsaki yana ci gaba da danna wayarsa. Sosai ma yara ke shan azaba don tunda take ba taɓa ciwo mai zafi irin wannan ba. Bata san menene ciwon mara ba tunda bata taɓa period ba. Jin kukanta ya fara hawan mai ya sanya ya miƙe hankali yana tafe, hannayensa cikin aljihunsa. Ya ƙarasa gabanta. Tsugunawa ya daidai tsayinta ya dago fuskarta yana kallonta. Kamar bai taɓa dariya ba, ya ce, "Yi min shiru." Haɗiye kukanta tana riƙe hannunsa. Cikin kuka ta ce, "Fafi, ciki na ciwo yake, zan mutu." Yanda ta maganar ne ya sa ya ɗan ji tausayinta, ya lumshe idonsa, sai kuma ya ware sosai kan fuskarta. Murmushi ya yana faɗin, "Kin fiye shagwaɓa." Turo baki ce tana ci gaba da hawaye hankali kamar wadda aka yi wa tilas. Ya ɗora bakinsa kan kuncinta yana ƙoƙarin share mata hawayen. Daidai na aka murɗa handle ɗin ƙofar aka shigo. Da sauri Zaki ya baya, amma tuni idanuwan mai martaba ya sauka a kansa. Rinsa ido Zaki ya saboda tsananin tashin hankali. Baki buɗe mai martaba yake kallon Zaki. A hankali kuma sai ya kalli Mayar wacce ita ma take bin su da kallo. Hankali tashi. Duk da bata san ko wane ne ba, amma ta san tabbas babban mutum ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aliyu, me ya haka? Wace ce wannan? Muryar Fulani Salma ta daki kunnuwansa. Wahalallen numfashi ya sauke har sannan kuma bai buɗe idonsa ba. Girgiza kai mai martaba ya dinga baki ɗaya abin ya ɗaure mishi kai. Ya rasa a wani ma'auni zai ɗora shi. Ko a mafarki ba zai taɓa yarda Zaki zai aikata abu makamancin haka ba. Sai gashi yanzu yana ganin haka a gaban shi. A hankali ya sauke ajiyar zuciya, bai ce kuma bai juya ya fice daga ɓangaren. Da sauri Zaki ya ɗaga idanuwansa ya kalli ƙofar. Samun kansa yayi da kasa bin bayan mahaifin nasa, don shi kansa ba shi da wata amsa wacce ya tanada don tambayoyinsa. Dafe kansa ya wanda yake jin yana barazanar tsage mishi biyu. Tuni idanuwansa suka sauya launi zuwa ja. Ita kanta ma ya rabon da kuka babu abin da take, ko kallon ta Zaki bai bai waje. Kana ganin sa ka san hankalinsa a tashe yake. Ban fahimce ka ba mai martaba, kana nufin Zaki ka gani da wata? Wace ce? Ko dai Jumaima ce? Ba ita ba ce, wannan wata ce daban, kuma na riga da na yanke shawara idan an sauko daga sallar Juma'a za a ɗaura aurensa da ita, ko ma wace ce. Cikin rawar murya Ummi ta ce, "A'a, dan Allah ya labai, kar ka yanke wannan hukuncin. Ka tsaya ka ji ta bakinsa." Kallon da ya mata ne sanya ta sunkuyar da kanta, ya juya ya fice daga falon. Dafe kansa ya gumi yana sake zubo mishi. Da sauri Jumaima ta shigo, idanuwanta sun yi jajo alamun ba ƙaramin kuka ta sha ba. Cikin rawar murya ta kalli Ummi ta ce, "Ummi, don Allah da gaske ne? Ummi, da gaske Zaki ne? Da gaske mai martaba ya ce zai ɗaura masa aure?" Kallon ta Ummi ce sai kuma ta rintse idanuwanta. Hawaye suka shiga sako mata. Me yasa Zaki zai aikata haka? Akan me zai zubar da masa a matsayinsa na yarima mai jiran gado? Dan Allah Ummi ki amsa mun. Maganar Jumaima ta dake ta. Ta kuma dawo da ita daga duniyar tunanin da ta tafi. Numfasawa ce tana zama kan kujera. Ta kalli Jumaima ta ce, "Ba ni da amsar waɗannan tambayoyin naki Jumaima. Dan ni ma abin da nake son sani kenan." Ko sakan ɗaya bata ƙara ba. Ta bar falon ta yi waje tana rusa kuka kamar ƙaramar yarinya. Gabaki ɗaya gidan sarki ya ɗauki hayaniya, kowa da abin da yake cewa. Duk da an rasa takamaiman abin da ya faru. Sosai ran Fulani babba ya ɓaci da ta ji magana, dan bata yi zaton zakin nata zai iya aikata haka ba. Hatta Halima sai da ta girgiza. Ko da wasa zuciyarta bata kawo mata Zaki zai iya dadiro da Muhaira ba. Cikin tashin hankali Falma ta ce, "Ranki ya daɗe, akwai matsala gagaruma ba ƙarama ba." Da sauri Fulani Salma ta kalle ta sai kuma ta ce, "Ba kira mana matsala cikin al'amuran, menene ya faru?" Numfasawa ce ta ce, "Allah ya baki nasara, ana idar da sallar Juma'a za a ɗaura aurensa da ita. Umarni ne daga mai martaba, yanzu haka yana can masallaci." Bata san sanda ta saki glass cup ɗin hannunta ba ya faɗi ƙasa. Ya tarwatse cikin matsanancin tashin hankali ta ce, "Ban gane abin da kike nufi ba Falmata. Kina nufin za ta zama matarsa kenan?"
Ita ce wacce ta mana shamaki da samun fa nasara. Jinjina mata kai Falmata ta ce, Allah ya baki nasara, wannan haka yake. Maganar boka ba za ta tashi a banza ba. Tabbas ita ɗin za ta zame masa garkuwa. Mu kuma za mu yi rashin nasara. Girgiza kai Fulani ta ce, wannan ba gaskiya ba ne. Tabbas ba ita ba ce, sai dai idan wata ce daban. Gabaki ɗaya masarautar ta ɗauki shiru yayin da kowa yake cikin zulumi da fargaba. Ana idar da sallar Juma'a kamar yadda mai martaba ya bayyana, aka ɗaura auren Zaki da Mahira. Wanda kuma hakan ya zama tamkar mafarin kowace ƙaddara wacce ta kasance zanen dutse. Tabbas al'amarin yana da girma. Kuma babu mai iya sanin abin da hakan ya ƙunsa sai Allah. Wala momi, ba zan iya juriya ba, na gaji da gaske. Na gaji da gaske nake. Irfan baya so na, wannan yarinyar yake so momi. Wallahi ba zan iya ba, zuciyata na gab da rugujewa. Matuƙar zan ci gaba da ganin irin wannan abin zan mutu momi. Ta ƙara shi magana tana rushewa da wani irin kuka mai ban tausayi. Dafa ta momi ta cikin damuwa ta ce, ki daina kuka Kairiya. Kar ki manta ni ce na haife ki. Ba zan taɓa bari a cutar da ke ba. Za ki samu abin da kike muradi idan har yanzu kina son Irfan a cikin ranki. To kawai ki sanar da ni. Zan cire tunanin kowace ‘ya daga cikin zuciyarsa. Zai manta da kowa da kuma komai sai ke. Hatta mahaifiyarsa sai da izinin ki zai je wajenta. Baki buɗe Kairiya ta kalli mahaifiyarta ta sai kuma ta ce, amma momi, hakan zai yiwu? Murmushi ta tana girgiza kai ta ce, kin taɓa ganin mahaifinki ya yi min musu? Ko kuwa yana fifita maganar mahaifiyarsa fiye da tawa? Girgiza kai momi ta yi. Ta ci gaba da faɗin, to ki ɗauka ke ma kin samu hakan daga wajen mijinki. Sauran kwanakin bikin ki da Irfan, saboda haka akwai aiki ja a gabana kuma daga gobe zan fara gabatar da shi. Amma kuma har da ke za mu je. Gyara mata kai dai ta ce, na gode sosai momi. Na san dama ba za ki bari ni kuka ba. Ni kawai na fi son yarinyar ta ba gidan tunda dai ba gidansu ba ne kuma ba 'yan uwanta ba ne. Jinjina mata kai momi ce tana ɗaukan waya ta ce, kar ki damu. Idan gobe mun je za a ga abin da ya fi dacewa a yi. Kallon ta Amir yana murmushi ya ce, to ki daina kukan mana. Turo baki ta yi tana ci gaba da kukan daidai lokacin da Hajji ta fito. Tana sanye cikin atamfa Holland. Ɗinkin riga da zani. Zama ta akan kujera ta kalle sai kuma ta maida idanuwanta kan TV. Hannunta ya kama yana ƙare musu kallo sosai suke burge shi. Yanda suke dogaye kuma sirara. Daɗin daɗawa kuma kasancewar ta fara. Cikin sanyin murya ya ce, ki faɗa min ke da wa. Magale kafaɗa ce tana jin yaninta saboda Irfan da ta hango yana sakowa daga sama. Sanye yake cikin riga da wando polo. Riga milik kala ce, wandon kuma baki, hannunsa riƙe da kofi. Ɗayan kuma yana riƙe da wayarsa. Sosai Maisha ta shagala da kallon saboda wani irin kyau da ya yi. Kamar ka ɗauke shi ka gudu. Kana ganin sa kaga cikakken matashi mai ji da kansa. Fari ne tas kuma kyakkyawa. Jiya ana kallon sa a jikinsa ya sa ya dago aiko kai tsaye idanuwansa ya sauka cikin nata. Saurin sunkuyar da kanta tai tana wasa da yatsunta. Sakowa yana zuwa ya bi su da idanuwa. Murmushi Amir yana kallon sa ya ce, yaya, wai kai ka yi wa Maisha laifi ne? Kamar wa zai magana ba sai kuma ya ce, wa ya ce haka? Duk da bata ji abin da ya ce ba amma ta kalli bakinsa yayin da yake furta. Hakan ya sa hawaye ya ciko idonta. Cikin raha Amir ya kalle ta ya ce, kin ga yaya ma? Bai san kina yi ba. Allah sarki, bai ma san ki ba fa kamar. Fashewa ta da kuka wanda ya sa ta juya fusa ta ce, wannan wace irin lukutar masifa ce yau? Yau ni na ga abin da ya ishe ni Indo. Sai ka ce wata mai shan nono. Sai ki dinga wa mutane kuka a cikin gida. Gaskiya wannan ba zai yiwu ba, sam sai kin bar gidan nan. Tun da ke kika kawo ta ai sai ki kore ta. Kallonsa ta yi za ta hayyako masa ta ga ya haɗe fuska kamar bai taɓa dariya ba. Hakan ya sa ta ce, to ni dai dama ban shiga harkar kowa ba. Na haka kar ma a ce za a kula ni. A jina a gidan rediyo. Tom. Tunzurewa Amir ya da dariya yana kallon ta ya ce, Allah ya bar mana ke Hajja. Wa Allah ya bari da zai bar ni ɗan nan.
Rufa mana asiri, kar ka sa a kai ni gaban sarki. Ko kallon ta Irfan bai kama hannun Maisha wacce take bin Hajji da kallo. Ya waje. Sai da Hajji ta ga ya bar wajen sannan ta kalla Amir cikin raɗa ta ce, "Kaga wannan an yi mara kyan hali kamar ƙanin ubanka." Murmushi kawai Amir yana girgiza kai. Haba Hajiya Maryam, menene abun kuka a nan? Girgiza kai momi ce ta ce, "Ba za ki gane halin da nake ciki ba ne. Ba ki san abin da nake ji ba ne, wallahi ko da wasa ba na son Irfan ya auri yarinyar nan. Ba wai saboda yarinyar ba, a'a, mahaifiyarta ita ce abin ji. Kowa ya riga da ya san halinta a family, wallahi ba ta da hali ko kaɗan. Kin san yadda ta mallake mijinta, baya jin magana kowa sai tata. Hatta Hajja bata isa ta faɗa masa ba. Sai idan abin da take so ne. Na san halin Irfan, asali ma ba wani son yarinya yake ba. Kawai dan babu yanda zai yi ne. Abin da yake so shi yake aikata kuma ba a juya shi. Ina jin tsoron ta kai mun sunan da wajen wani malami, wallahi ba zan iya jurewa ba. Dafa ta Hajiya Khadija ta ce, "Kar ki saka damuwa cikin ranki, insha Allah. Irfan ya fi ƙarfin su, babu abin da za su iya yi masa. Ki dage da mishi addu'a." Murmushin takaici momi ke ta ce, "Haka ne, amma dama akwai abin da na shirya kuma Alhaji ya yarda da hakan. Kawai jiran lokaci nake yi sai na ƙaddamar." Me kenan zaki yi? Girgiza kai momi ta ce, "Babu wanda zan sanarwa bayan Alhaji, idan lokaci yayi za ku gani." Murmushi ce ta ce, "Allah ya sa mu ga alkhairi." Amin cewar momi, sannan suka shiga wata hira. Wajen 9:30 ya shigo falon, hannunsa riƙe cikin nata. Zaune ya tadda da yana karatun jarida. Ga sautin Alkur'ani da yake tashi a falon. Har ya shige da ce, "Irfan." Juyowa ya ba tare da ya amsa ba, ya kalli mahaifin nasa, sai kuma ya ce, "Na'am Dad, daga ina kuke?" Magana ce ta dake sosai, shafa kansa ya ce, "Dama na je asibiti. Baka san dare yayi ba? Kuma me yasa zaka tafi da ita?" Shiru yayi bai ce komai ba. Dad ya kalle ta, ganin ta kwanta jikin Irfan ɗin, idanuwanta a limshe, da alama bacci ma take. Zare gilasin idanuwansa ya ce, "Ka daina fita da ita da daddare. Kalli bacci take yi ma a tafi." Shafa kansa ya ce, "Shikenan Dad, insha Allah ba zan sake ba." Jinjina kai ya ce, "Ka kai ta ta kwanta." Okay ya ce, sannan ya ja hannunta suka bar falon. Da idanu Dad ya bi su, sai kuma ya ci gaba da karatunsa. Cikin sanyin murya ya ce, "Haba Maryama, me yasa zaki yi haka?" Murmushi momi ta ce, "Na san zaka fahimce ni ko da nan gaba. Wallahi abin nan ya zama dole ne, ta wannan hanyar ce kaɗai zan iya samun abin da nake da buƙata. Dan Allah kar ka ce a yallaɓai." Na fasa Daddy ya ce, "Kar ki damu, zan yi saboda ke. Za a ɗaura auren kamar yadda kika buƙata, sai dai ban san ya Irfan zai ɗauki abun ba." Girgiza kai momi ta ce, "Na san yadda zan yi da Irfan. Abu mafi muhimmanci shine a ɗaura auren." Jinjina mata kai Daddy yayi, ta murmushi. Tana gyara bargon jikinta ta ce, "Sai da safe." Shikenan, sai da safe. Shi ma ya faɗa mata tare da juyawa ya ci gaba da abin da yake. Banda gumi babu abin da yake zubowa daga jikinsa. Bakinsa rawa yake, ƙoƙari yake ya mishi bayani, amma kalma ɗaya ta kasa bashi haɗin kai. Yawun bakin shi ya ƙafe. Bakinsa na rawa ce, "Wallahi mai martaba." Magana ce ta tsaya sakamakon daga mishi hannu da yayi. Cikin sanyin murya mai nuni da mutum ya sare ya ce, "Ba sai ka faɗa min komai ba Aliyu, na fahimci komai. Kar ka damu, ko ma menene na ɗaura muku aure, saboda haka maganar ta wuce." Ɗago idanuwansa ya wanda suka rine saboda ja yana kallon mahaifin nasa. Ya ce, "Don Allah kar ka yi min mummunar fahimta, wallahi ban aikata komai ba. Taimakon yarinyar ya sa na taho da ita. Ba ta da kowa, don Allah ka fahimce ni." Murmushin takaici mai martaba ya ce, "Babu komai Aliyu, komai ya farko zai ƙarshe. Ina fatan Allah ya wanke ka daga zargin da ake maka. Magana ta gaba, matarka za ta tare nan da kwana 2. Na sa an kai ta wajen Fulani babba. Ba zan roƙe ka akan kula da ita ba, amma ka sani babu saki cikin aurenku. Za ka zauna da ita har ƙarshen rayuwa. Wannan shine hukuncin." Da idanuwa kawai mai martaba har ya tashi daga wajen. Dafe kansa yayi, wasu hawaye suka shiga sakko mishi. Sai da ya kuka mai sannan ya tayi jiki babu ƙwari ya fice daga wajen. Cikin kuka take cewa, "Aliyu, me ka rasa? Sau nawa ina tambaye ka idan da wacce kake so? Ka faɗa mana, me yasa za ka yi haka?"
Girgiza kansa yana kallon ta ce, ki yi haƙuri Ummi, wallahi babu abin da na aikata. Kawai zargi ne, kin san halina fa. Kuma magana ce ta tsaya sakamakon wani wawan mari da ta wanke shi da shi tana kallon sa da idanuwanta wanda suka sauya launi. Cike da masifa ta ce, kar ka sake faɗa min wata magana. Ka cuci kanka don ba zan ce ka yi min ba. Ka sanya wa kanka baƙin jini gurin mahaifinka. Ka san halinsa kuma ka san yadda yake idan ya fushi da abu. Kuma ka san yanzu yana fushi da kai. Babu ruwana, duk hukuncin da ya ɗauka shi kenan. Amma ni kuma daga wajena bana son ko da wasa ka kawo min yarinyar da niyyar ganinta. Idan ka yi haka ranar ne zaka ga asalin ɓacin raina. Fita daga nan ɓangaren. Girgiza kai zaki ya bai ce mata kuma bai juya ya fita. Da kallo ta bi shi sai kuma ta faɗi nan ƙasa tana rushewa da wani irin kuka mai cin zuciya. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum.